Sarauniya Sajjina kashi na biyar. Kaɗan daga cikin shirin yadda ya kasance a cikin labarin Sarauniya Sajjina kashi na huɗu. Idan mai ji da kuma sauraro sannan mai bibiya wannan shiri yana tare da mu, kamar yadda muka karanta a wancan shiri na Sarauniya Sajjina kashi na huɗu, an ba da labarin yanda Kindara, wato aminiya sannan kuma masoyiyar Katankalisa, take yawon masarautu masarautu domin nema masa mabaya'a akan burinsa lallai ganin cewa ya yaƙi wannan masarauta ta Sarauniya Sajjina sannan kuma ya aure ta. Ta kawo ziyara wannan masarauta wata take ƙarƙashin kogon dutse a yayin da ta haɗu da sarki a Bara'u Hallakau, sannan kuma ta nemi baya'arsa, sannan ya amince akan cewa shi ma zai bada dakarunsa domin shiga wannan yaƙi, sannan kuma ta yi masa alƙawarin akan cewa za ta aure shi in har ya aikata hakan. Sannan kuma a can gida Najeriya mun ba da labari akan yadda Ramlat, 'yar gidan gwamna Mahi Al'ummar ɗan gaske, ta ɗauki wato chief security ɗinta Elizabeth yayin da suka kai ziyara zuwa gidan rawa domin ta yaye baƙin cikin da ke damuwarta na rabuwarta da Abdallah, inda ana aka samu akasi har wasu tsageru marasa mutunci suka yi ƙoƙarin lalatar ita, inda aka yi rigima tsakanin Victoria, tsakanin Elizabeth chief security ɗinta da waɗannan mutane, inda ƙarshe dai zuwa wannan gidan biki bai masa daɗi ba, inda aka tashi da hayaniya har ta kai cewa Elizabeth ta ɗauko bindiga ta harba sama a cikin wannan gidan rawa ko kuma gidan wannan taro wanda suka halatta da ita da Ramla. Sannan kuma a cikin shirin da mun ba da labarin inda Samarita ta kai ziyara zuwa masarautar Bokanya Marishka, wadda ita ce ta yi wa Katankali su tsafi ta mai da shi wannan muguwan halitta, domin ita ma sarauniyar Sajjina ta tura ta saboda tana neman haɗin kanta a wannan yaƙi da ta so gadan-gadan. Sarauniya Samaratin, sarauniya Marishkan kuma sannan Bokanya ta shaida wa Samarat akan cewa za ta ba da gudunmuwar sojoji wadda za a yaƙi da su a cikin wannan yaƙin da ya dirfafa wannan masarauta ta Sajjina. Sannan kuma ta shaida mata cewa akan masoyin Sajjina, wato Daniela, wadda ake tunanin Katankalis ya kashe shi, yana nan da ransa, kuma sannan ya faɗa cikin wata duniya ta 'yan adam wanda ba wanda ya san inda yake a rayuwa. Sai dai ta bawa Samaratu umarni akan ta tafi neman sa, domin kuɗin har ta bari ya mutu ko aka kashe shi, to shikenan burinsa ya lalace a cikin wannan al'amari. Sannan kuma an ba da labari a can gida Najeriya yadda Birgediya Ɗan Gwaggo ya kira ɗaya daga cikin aminansa ko kuma wanda ya fi kowace amincewa da ita a cikin dukkanin dakarun soja da ke ƙarƙashin bataliyarsa, wato Captain Victoria, a yayin da ya ba ta umarni akan cewa lalle ilalla ta yi bincike akan mutanen da suka yi wa masoyiyarsa Ramla rashin mutunci a gidan wannan rawa. Sannan kuma daga baya ta shaida masa cewa an kama waɗannan mutane, kuma sannan an zo an garkame su a cikin wannan kurkuku ta barikin sojoji. Daga baya kuma ya ba da umarni akan cewa waɗannan mutane a ɗauke su a cilla su a cikin gidan karnuka waɗanda yake kiwo na musamman. Girɗa girɗan karnukan sun ya gargale waɗannan mutane, sannan kuma sun kashe su, sun yi lagalaga sun basa a cikin jini. Kuma ya nuna ya ji daɗi kuma ya amince da wannan abu da Victoria ta yi masa domin faranta masa rai da kuma nuna kula da aikinta kamar yadda ya kamata. Sannan kuma a ci gaban shirin Babila mun ba da labarin inda Kindara, wato aminiya sannan kuma masoyiya ta Katakali, take ci gaba da kai ziyara masarautu domin nema masa ƙarfin baya a wadda za a zo a yaƙi wannan masarauta ta Sajjina. Ta kawo ziyara ƙarƙashin ruwa masarautar wato ainihin aminiya ta Umaima, Umaiman wadda rabinta mutum ce rabinta kibi. Ita ma ta nuna cewa za ta ba da sojojinta da dakarunta a cikin wannan yaƙi. Sannan kuma har ta baiwa Kindara labari akan cewar ta gano sannan mutanenta da suke aiki a sararin duniyar sama jannati sun gaya mata cewa akwai wani mutum a cikin duniyar ɗan adam ana ce masa Abdallah. Yanzu haka wannan mutum shine dafa'insa ko kuma dakonsa zai iya kare dukkanin wannan shiri da ake a cikin wannan duniya ta Babila. Kuma idan aka bari Sajjina ta haɗu da wannan matashi da ke cikin duniyar mutane, wato Abdallah, to shirinsa ya rushe kuma sannan alƙadarinsa ya kare. Hakan ya saka Kindara ta ɗauki aniya kuma sannan ta ɗauki ƙuduri ta tafi cikin duniyar sama jannati a yadda aka buɗe mata hanyar da ake tafiya daga cikin duniyar Babila zuwa duniyar ɗan adam. Ta taho neman wannan matashi wato Abdallah, ko dai ta kashe shi ko kuma ta kama shi ta kaiwa Katankali su. Sannan kuma mun ba da labari a can duniyar mutane inda ƙauyen su Shahida, yarinya budurwa wadda suke soyayya da Abdallah, a yammacin yau tana bakin ruwa yayin da ta da saurayin nata Abdallah suke tattaunawa cikin farin ciki da annuri. Sannan ta shaida wa saurayin nata Abdallah tana jin tsoron yadda soyayya take kasancewa da Ramlat a gidan gwamna, domin a jikinta tana jin cewa wani mummunan al'amari zai iya kasancewa a cikin wannan soyayya tasu. Ya yi mata alkawari kuma ya mata alwashin cewa yana gab da yanke wannan soyayya da ke tsakaninsu da Ramlat, wato yar gidan gwamna. A hakan dai a can Babilan mun ba da labarin yadda sarauniya Kai Zarana Wato mahaifiyar Sarauniya Sajjina, wadda ake ta taɓar zana a kanta, ta karɓi ziyarar ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna mata masu ƙarfi a waɗannan masarautu na Babila, wato Sarauniya Dinaratu. Sarauniya Dinaratu ƙawa ce ga Sarauniya Kaizarana, mahaifiyar Sarauniya Sajjina, kuma ta kawo ziyara wannan masarauta da dakaranta da babban jegarin da take hawa. Wannan jegari na ta baki wanda shi bi kowane jegari girma. Ta yi alƙawarin cewa ta taimaka wannan masarauta a wannan yaƙi da ke shigowa, kuma ta alƙawarin ba za ta bari wani ici mutuncin wannan masarauta ba muddin tana da rai da lafiya a cikin wannan yanki ko kuma wannan ƙasa ta Babila. Sannan a ƙarshen shirin kuma mun nuna yadda gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin Birgediya Ɗangogo ta tare sojoji har kusan bataliya guda uku suka kutsa cikin wannan daji na ihun ka banza, inda wannan ɗan tawaye kuma wannan tsageren Fulani, wato wanda ya tare yaransa suke juyin juya hali a Najeriya, wato Jambola. Birgediya Ɗangogo ya yi alkawarin cewa a wannan fitowa da dakarun Najeriya suka yi, ko su ko kuma Jambola, an yi ba ta kashi, an yi ɗauki babu daɗi, a yayin da dakarun Najeriya suka ƙone ilahirin sansanin su Jambola da shi da mutanensa. Sai dai dakarun ba su yi sa'a ba, Jambola ɗin ya tsere a cikin ruwa, inda har zuwa yanzu babu shi babu labarinsa. Wannan shine abin da ya kasance a cikin wancan shiri na Sarauniya Sajjina kashi na huɗu. Yanzu kuma namu ɗora a cikin kashi na biyar. Mai karantawa da fassara wannan shiri, Mustapha Balarabe Abdullahi. Kamar kowace safiya idan gari ya waye, Abdallah yakan tashi ya dinga ziyarar gidaje da inda marasa lafiya suke domin ganin jikin waɗanda yake patient ɗinsa ne, wato mutanen da ke kulawa da su. Idan ya yi wannan aiki ya yi ya gama, ya tabbatar ba shi da wata matsala ƙasa, sai ya wuce kai tsaye zuwa asibitin da yake aiki. Kafin haka sai ya tsaya a inda tashar mota take domin jiran mota wadda ta ɗauke shi daga nan wajen kai tsaye har zuwa asibitin da yake aiki. Kamar kowace rana, zuwansa wannan tasha ke da wuya sai ga wata kyakkyawar budurwa Bayarabiya. Bayan da suka gaisa, ta gabatar masa da kanta. A yayin da ya tambaye da sunanta, ta ce masa sunanta Esther. Sannan kuma ta gaya masa an tura ta daga babban asibiti ne da ke cikin birni, sannan kuma an bata umarni in ta zo ta neme shi, shine wanda zai mata jagoranci zuwa babban asibitin da ke cikin wannan ƙauye nasu. Lokaci kaɗan hadiri ya haɗo yayin da ruwa ya fara sakowa a cikin wannan waje. Take suka tsaya a cikin rumfa a yayin da suka ci gaba da hira. Abdallah ya tambayi Esther shekara ta nawa da fara wannan aikin nasa, take gaya masa shekara ta 1.5 kenan, amma ba ta taɓa aiki a ƙauye ba sai wannan karan. Abdallah ya matuƙar jin daɗi da ganin yadda ta fahimce shi, sannan kuma suka fara tattauna, ya fahimci tana jin Hausa har ma tana gane abin da ake ciki. Hakan ya sa ya ƙara jin ya shaƙu da ita. Bayan da ruwa ya ɗauki, sannan ya ce mata, zo mu tafi domin in kai ke ta inda za mu bi mu je zuwa wannan asibiti da ke cikin wannan ƙauye namu. Tafiya suke a cikin wani gidan gona. Ga mamakin Abdallah sai ga a hankali hankali Esther ta koma bayansa. Kafin ya ankara ta zaro bindiga daga jikinta. Lokaci kaɗan abu ya bashi mamaki, yayin da nan da nan alamun tsoro suka bayyana a fuskarsa, saboda ya fahimci cewa wannan ma'aikaciya akwai abin da ke ranta. Nan take ta ɗaga bindiga ta harba ta sama, yayin da bakin bindiga ya kama wuta, hankalinsa ya ƙara tashi. Ta ƙara harba bindiga karo na biyu, a yayin da ya ga wuta ta kama bakin wannan bindiga. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ya ji ƙarar jirgi helicopter na yaƙi na soja ya yi dirango a cikin wannan gidan gona, yayin da gaba ɗaya ƙura ta tirniƙe. Jirgin ya zo kai tsaye sauka a tsakiyar wannan gidan gona. Abin mamaki, Fulani suka watse yayin da yawanci daga ciki suka gudu suka bar wannan gidan gona. Bayan da jirgin ne ya tsaya, take a lokacin aka kama Abdullah aka saka shi a cikin wannan jirgi, sannan kuma suka ɗauki anko aka saka masa. Direban jirgin ita kuma ta tashi jirgin, a yadda Victoria ta koma baya ta zauna a cikin wannan jirgi. Kai tsaye jirgin ya tashi ya luluka a cikin sararin samaniya. Shi dai ya shiru ya zuba sarauta Allah ya ga inda za a kai shi. Tafiya ta bata bi minti 30 ba sai ga jirgin ya sauka akan wani babban jirgin ruwa na yaƙi na gwamnatin Najeriya wanda ke tsakiyar teku. Abdullah dai har zuwa yanzu bai samu damar cewa komai ba, saboda ya kasa gane abin da ke faruwa. Bayan da jirgin ya tsaya, Victoria ta fito, a yayin da Abdullahi ya biyo ta fuskarsa a cike da mamaki, saboda shi dai a iya sanin sa bai aikata wa gwamnati wani laifi ba, ko bai san dalilin da yasa aka kawo shi cikin wannan jirgin ruwa na yaƙi na gwamnatin Najeriya ba. Kai tsaye Victoria ta wuce da shi underground, a yayin da ta buɗe cell ta saka shi a ciki, sannan ta mai da ƙofa ta rufe. Ya zauna yana mamaki, yana so tunan menene ya faru tsakaninsa da shi da gwamnati. Kai tsaye ta sako yayin da ta gangara ta ƙarasa bakin ruwa, inda ta haɗu da Laftanar Kanar Dan Juma, a yayin da ta nemi umarni akan tana buƙatar ta ga Brigadier Dangogo. Kai tsaye ya bata umarnin cewa yana ciki. Bayan da ta sara masa, sannan ta wuce inda Brigadier Dangogo yake tsaye, shi ma ta sara masa, sannan kuma ta biyo shi a baya suna tafiya. Ta gaya masa cewa, ranka daɗe, wanda ka ba da umarnin a kama ɗin an kama, yanzu haka na kama shi na saka a cikin sel kuma na rufe shi, yanzu umarnin ka nake jira kawai da me ya kamata a yi masa a daidai wannan lokaci.
Ba tare da ya ya kalle ta bai jawo kujera ya zauna a gindin ruwa, yayin da ce mata, wannan aiki da kika yayi kuma kin burge ni, sannan na yaba da aikin ki, a je a rufe shi, sannan kuma ki saurari umarni na gaba akan me ya kamata a yi masa, sannan kuma ki karɓe wayarsa da dukkanin wani mutum wanda ya ga abin da ya faru a wannan ƙauye, kar a bar shi ya ba da labari ko hira da 'yan jarida ko kuma wasu mutane wanda su ba wani labarin abin da ya faru. A can gefe kuma Abdullahi yana cikin sel a kulle, yana ta mamakin me yake gani a rayuwarsa a wannan yammaci. A can kuma a duniyar Babila, manya-manyan dakarun kuna bakin wake na wannan masarauta ta sarauniya Sajina, wanda gaba ɗin suna karɓar umarni ne a ƙarƙashin sarauniya Sajina, sun fito da tsakar dare kimanin su 10, sun hau manya-manyan haban hawansu, sun sa kaya na shirin yaƙi na tsaf, ɗauke da muggan makamai, yayin da suke ta tafka gudu a cikin wannan faffaɗar sahara wacce ta haɗa masarautar Babila da kuma babban masarautar Ƙwarmunu wacce take cikin wannan masarauta ta Babila. Sun zo daidai wajen wani waje inda suka tsaya suna jiran karasowar sarauniya Sajina kamar yadda ta ba su umarni. Su kan kansu ba su san me ya fito da su ba a wannan dare. Yan mintuna kaɗan sai ga sarauniya Sajina nan akan shirgegen aladen da take hawa na musamman, wanda ya fi kowane alade gudu a cikin wannan masarauta. Takan haushi ne kawai in za ta tafiya wacce take buƙatar sauri ko hanzari. Fitowar ta a wannan dare tana da alaƙa da cewa sarauniya Sajina za ta gana da wanda ya fi kowa shahara da kuma tasiri a wannan masarauta wajen kashe mutane, wato sarkin yaƙi Gadino. Yan mintuna kaɗan, amma mafi yawancin al'umma an fi saninsa da suna Kratos. Kratos ɗin shine wanda ya fi kowa ƙarfi da girma da jaranta sannan da rashin imani a wannan masarautu gaba ɗaya da ke ƙarƙashin wannan masarauta ta Babila. Cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga sarkin yaƙi Kratos nan ya yanko daga cikin wannan sahara, fuskar babu tausayi, ga sharɓaɓɓiyar addarsa, ga shi da girma, ga faɗi, ga kwarjini, sannan kuma da ka gan shi ka ga jarumi. Bayan da yanzu suka samu waje suka zauna da sarauniya Sajina, ta kwashe labarin abin da ke faruwa a cikin wannan masarautu gaba ɗaya ta gaya masa, sannan kuma ta gaya masa irin barazana da masarautar su take ciki, sannan kuma ta roƙi alfarma tana buƙatar ya taimaka mata a cikin wannan yaƙi, domin in dai ba haka ba tabbas katankare su sai ya farmake su, sai ya kashe su, kuma sai ya aure ta. Kratos ɗin ya mata alƙawari akan cewa zai shiga wannan yaƙi kuma zai mata ƙoƙari wajen ganin bai ba da dama cewa an ci wannan masarauta ta Sajina da yaƙi ba, sai dai ya yi mata alƙawarin cewa ba fa za a yaƙin na gaba ba sai ta ba shi dama ya kashe kimanin mutum 100,000 a cikin dakarun Katankalisu, inda kuma bai samu hakan ba cikon ko kuma yankan zai ƙarasa da al'umma cikin garin Babila. Take a wannan lokacin kai tsaye Sajina ta amince kuma sannan tana goyon bayanta akan wannan al'amari. Gama wannan tattaunawa ta suke da wuya, Kratos ya kirawo abin hawansa, wani jirgegen mugun dawa ne wanda yake na aljanu na musamman, wanda duk duniya ba wanda ke iya hawan na abin hawa sai sarkin yaƙi Kratos. Ya zaro mashinsa yayin da ya soka masa. Take wanda lokaci abin hawa ya fidda wuta daga bakinsa yayin da ya danna ya kutsa ya nutsa zuwa wannan sahara. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ɓace, suka daina ganin sa. Tafiyar sake da wuya ƙofar tsafi ta bayyana a tsakiyar wannan sahara a wannan dare, yayin da sarki Raganuka i bayyana cikin wannan sahara cikin ɓacin rai, wato mahaifin sarauniya Sajina, da ka gan shi kaga Allah ba annuri ba farin ciki a fuskarsa. Ganin sa ke da wuya ya sa sarauniya Sajina ta durƙusa a yayin da ce, ya mahaifina, me ya fito da kai a wannan daren? Ya daka mata tsawa ya ce, Sajina, kin saba umarnina, dan me yasa za ki gayyato sarkin yaƙi Kratos a cikin wannan rigima? Kina da masaniyar cewa adadin ran da ya faɗa guda 100,000 da yake nema, idan bai samu ba sai ya ƙara shi su da mutanen ƙasar mu. Sajina ta ce masa, ya kai mahaifina, ka yi haƙuri da wannan saba maka da ne da kuma rashin gaya maka da ni, kuma ina so na gaya maka na tabbatar da cewa a wannan ba ta kashi da za a yi sarkin yaƙi Kratos zai samu adadin ran da yake buƙata na mutum 100,000 da zai kashe a cikin wannan yaƙi, kuma ba zan ƙara aikata wani abu ba tare da umarninka ba. Sarki Raganu ke kamo ta irin gumeta a jikin sai ce, duk abin da nake gudu Sajina a cikin wannan yaƙi zai kasance, amma dai fatan mu shine mu samu nasara, kuma ya kasance cewa ko da yaƙin nan ya kama dole sai an yi shi, ya kasance ɓangaren mu shine ya nasara, amma ba ɓangaren Katankalisu ba.
A can kuma gida Najeriya, abubuwa suna ta ci gaba da dabalbalcewa. Yau kimanin kwana 10 kenan da sace Abdallah, har zuwa yanzu babu wani labari, babu shi a waya, babu shi a zahiri. Shahida, wacce take masoyiyarsa a ƙauye, kullum tana cikin kemis tana kula da aiki, amma tana cikin damuwa da rashin jin daɗin abin da ke faruwa. Ta rasa abin da ke faruwa, iyayensa ba su san halin da ke ciki ba, ba wanda ya san halin da ke ciki, kuma takamaimai ba wani wanda zaka iya tambaya ya gaya maka abin da ke faruwa dangane da wannan al'amari. Sai dai addu'o'i da take taya na kullum, Allah ya bayyana mata masoyin nasa a duk inda yake a cikin wannan rayuwa baki ɗaya. Kama kowace rana ma yau tana cikin kemis har da daddare. Wani yaro ya shigo da rigar bal. A yayin da ya gaisa, ya gaya mata cewa yayi shaye da ni, ina so na gaya miki wani abu amma ina jin tsoro. Ta ce menene? Ya ba ta labarin abin da ya faru a wannan gidan gona ran da aka sace Abdallah. Gama gaya mata ke da ta ɗauki waya. A yayin da ta kira lamba ɗaya, biyu, ba a ɗaga ba. Ta ƙara kira karo na uku bisa tsammanin cewa za a ɗaga wannan waya. Lambar Ramlat take kira. Ramlat ɗan gidan mahi al'umma ɗan gaske gwamna, tana kwance akan gado. Yayin da ta ɗaga waya, ya aka yi na shat Shahida suka gaisa. Bayan da suka gaisa, ta ce mata, "Your Excellency, kin ji, kin ji, kin ji abin da ke faruwa. Yara sun gaya min akan cewa jirgin saman yaƙin Najeriya ne ya zo ya ɗauki Abdallah a gidan gona kimanin kwana 10 da suka wuce." Gama wannan bayani ke da wuya yasa Ramlat ran ta ɓaci, ta ji bakin ciki ya zo mata. Ta ce, "Bara ki gani, nasa abin da zai faru." Take a lokacin ta ɗauki waya ta lalubo lambar Birgediya Ɗan Gwago ta kirawo. Birgediyan yana zaune a gidansa na shaƙatawa. Cikin ɓacin rai ya ɗauki waya kira ta, "Ya aka yi ne, my diamond?" Ta ce masa, "Kwamando, menene alaƙarka da Abdallah? Saboda yanzu a raina na samu nutsuwa kai ne ka ɗauke shi. Lallai ilalla ina da buƙatar ka dawo min da shi." Tana gama wannan waya idan wayar bai saurare ta ba. A yayin da gefe ɗaya a cikin bariki kuma ana can ana tare koki kamar yadda ya kamata. Victoria tana zaune, sai da jiwa ta yi ringing a cikin wannan bariki. Ta ɗauki wayar ta kara a kunnanta. Ga wayar ta ji muryar Brigadier Ɗan Gogo yayin da ya kalle ta, yayin da ya kira ta a wayar. "Victoria, ina da buƙatar mu tafi plan B, saboda abin da na fahimta shine yanzu Ramlat ta kira ni, kuma alamu suna nuna min cewa ta san da cewa mu ne muka sata saurayinta Abdallah. So kafin a ankara a san halin da ake ciki, we are going to plan B. Kuma plan B ina kin san me nake nufi, kuma kin san abin da ya kamata ki." Ta ce, "Haka ne oga, baka da matsala, kuma yanzu zan aikata abin da kake da buƙata, sannan kuma zan iya kacin yina wajen ganin cewa ban bari ko wani ya san wani abin da ke faruwa ba." Ya ce, "Ok, I trusted you, na yarda da ke, shi sama na saka ki wannan aiki. Da ki wannan aiki, kuma in kin gama ki kira ni ki updating ina abin da ke ciki." Gama wai ke da wuya ta fito daga cikin club ɗin yayin da ta gangaro underground cikin cell ɗin da yake, ta buɗe drawer ta ɗauko file file na masu laifi. Yayin da ta nemo sunan Abdallah ta soke, sannan ta rubuta under transfer akan cewa an sake shi daga cikin wannan prison, baya ciki. Ta ba da umarni aka fito da Abdallah, wanda ya kimanin kwana 10 kenan yana cikin wannan cell ɗin ba a fito da shi ba sai yau ɗin nan. Kai tsaye ta fito da shi, kuma sannan ta gaya masa cewa an sake shi ya fita, sojoji za su ɗauke shi a mota su kai shi su ajiye shi inda daga nan kuma zai gangara ya tafi gida. Sojojin suka rako Abdallah a baya yayin da suka ɗauko shi suka shigo cikin daji dab da asuba. Yana tafiya suna bin sa a baya, yana mamaki me suke jira ne, kashe suke so su yi ne ko so yake su yi ne sarbe shi. Haka ya ci gaba da tafiya da yana tunanin cewa idan kwanansa ne ya kare ma a wannan dajin, to Allah ya ji kansa. Bai aune ba sai jin karar bom ya a wannan motar da take bin sa a baya. Bom ya tashi a yayin da kafin an kara wuta ta kama motar gaba ɗaya, jejin ya kama wuta. Idin gajin karar harbi daga sama daga ƙasa, wanda yake nuna masa alamar cewa sojojin nan sun mutu kuma harbi ake a wajen wannan mota. Ba tare da ɓata lokaci ba fita da gudu a wannan dare a yayin da ya yanka a cikin wannan daji. Gudu yake yana jin ƙarar wuta da ƙarar harbi a wannan daji. Daga inda yake wannan gudu sai ya fara hango duhun mutane suna towa inda wannan mota take cin wuta. Ga dukkanin alamu wasu Fulani ne ɗauke da manya-manyan makami a hannunsu, wanda ga alamu su ne suka tashi wannan motar da bom, kuma ɗauke suke da baƙaƙen kaya, sannan kuma da manya-manyan bindigu a hannunsu. Ga dukkanin alamu 'yan ta'adda ne, kuma suna da alaƙa da wannan gagararren Bafulatani da ake rigima da shi, wato Jambola, a wannan daji na Najeriya. A can kuma masarautar Babila, Daniel ya farka a cikin tsakiyar Sahara. Shi dai gashi da ya zo baya iya magana ba kuma ya gane abin da yake faruwa, kuma sanin takamaimai bai san abin da ya kashi nan ba. Yayi ƙoƙarin duniya ya gane wane ne shi ma a rayuwa ya kasa. Bai yi aune ba sai ya wata jirgegiyar da masa ta taso kansa gadan gadan. Ganin ta yasa ya juya da gudu a yayin da ta biyo shi kai tsaye bakin ta a buɗe, ya wuf ya fada cikin wani kogon dutse. Yayin da ya samu wuri ya dan yi tafiya mai nisa, sannan ya samu waje ya zauna a cikin wannan kogon dutse a yayin da yake jira idan gari ya waye sai ya fita, bisa tsammanin cewa wannan da masa ta hakura ta bar wannan waje. Haka ya zauna har zuwa wayewar gari, a yayin da ya taso ya fito domin ya ci gaba da tafiya ko ya samu ya ga yan adam. Fitowarsa ke da wuya sai ga jirgin da masa nan tana tsaye. Ganin sai ta taso masa gaba ɗaya, bakin ta buɗe tana nufin za ta cinye shi. Yayin da ya fita da gudu a cikin wannan sahara, ta bi shi, idan ya hagu ta bi shi, idan ya dama ta bi shi, tana nuna alamar cewa lallai sai ta kalaci da shi a wannan wayewar gari da yake cikin ta.
To amma ga mamakinsa sai ya ankara akan cewa wannan damisa ba ƙoƙarin cinye shi take ba, domin ya fahimci kamar wasa take da shi, domin har ta kai dama da ta iya kama shi amma bata kama shi ba. Hakan yasa ya samu nutsuwar zuciya a ransa, sannan kuma ya ci gaba da tafiya, wannan damisa tana bin sa a baya, ga dukkanin alama da kashi take. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya ƙaraso wata masarauta, ginanniyar masarauta ce ta zamani ɗauke da kayan alatu da gine-gine na zamani wanda aka yi su wanda suke nuna alamar ci gaba da zamani a wannan masarauta. Sai dai ga mamakin Abdallah, babu ɗan adam ko ɗaya a cikin wannan masarauta, babu mutum, babu dabba, babu kowa a cikin wannan al'umma. Haka ya yi ta yawo waje-waje bisa tsammanin ko Allah zai sa ya ga wani wanda zai tambaya ina ne nan, amma bai ga kowa ba. Bai yi aune ba yana tafiya a wannan masarauta, ya shiga ta wannan ƙofa ya fita, ya shiga ta wannan ƙofa ya fita, ya shiga inda ake ajiye kaya, ya ɗauki kaya iri-iri ya saka, ya saka irin wannan kaya cire, ya ƙara saka irin wannan kaya cire, dukkanin bai ga irin yanayin kayan da ya masa ba. Fitowarsa ke da wuya sai ya kaci wani dattijo mai farin gashi sannan kuma da sanda na mulki a hannunsa. Da suka gaisa, dattijon ya tambaye shi akan cewa ina zaka je, ya ce ni ma ban sani ba, farkawa ne na gana a wannan duniya. Dattijon ya gaya masa cewa wannan duniya babu 'yan adam a cikinta, gaba ɗaya mutanen wannan duniya sun yi jira sun bata sakamakon wasu dabbobi da suka takwara musu, amma ka ci gaba da tafiya za ka tsinci 'yan adam a gabanka. Gama wannan magana ke da wuya, Abdullahi ya tsalle ya haye kan wannan damusa, suka ci gaba da tafiya a cikin farfajiyar wannan masarauta har suka fita daga wannan ƙasa. Tafiya suke akan wannan damusa, babu ci babu sha. Har zuwa dare ya gaji yayin da suka zauna a wannan sahara, bacci ya ɗauke shi, ya kwanta a wannan a jikin wannan damusa, ita kuma tana zaune. Wayewar gari ke da wuya suka ɗora suka ci gaba da tafiya har kimanin kwana 5 babu gida a gaba babu gida baya. A yini na shida sai ga su a wani babban teku, yayin da suka shiga da wannan damusa suka kutsa ta ciki. Haka suka dinga fanjal-fanjal a wannan ruwa. Haka Daniel da ikama wuyan damusan nan irke, damusan nan ta dinga danna nutso, ta yi gaba ta baya, amma ƙarfin ruwan ya kai ƙarfi ta yadda ma ba ta isa raba kanta ba. Kafin ya ankara ruwan ya jeho shi da kan wannan damusa, yayin da lokaci kaɗan ruwan ya shanye damusa, shi dai ya samu a hankali a hankali ya rarrafa ya rarrafa ya samu ya fito gefen ruwa. A yayin da ya tsaya ya tawaye ga ko zai ga wannan damusa, tuni ta nutse ƙarƙashin wannan ruwa, mutuwa ta ko ba mutuwa ta ba shi dai bai sani ba. Haka ya zo ya tsaya a bakin wannan ruwa yana jira kuma ya gani to yanzu menene ke shirin faruwa da shi a daidai wannan waje. A can kuma gida Najeriya abubuwa sun kici sun ƙi canyewa. Hakan ya jawo Ramlat ta ɗauko motar mahaifinta ta alfarma yayin da ta shigo gidan baya direba ya ɗauko ta, wato GMC 1110 by X, mota ce mai tsada ta musamman wanda sai 'ya'yan masu kuɗi da masu kuɗi su ne suke hawanta. Kai tsaye Ramlat ta shigo wannan ƙauyen na su Shahida, wato ƙauyen su Abdallah, domin da zo ta tattauna ta ji abin da yake faruwa. Ramlat ɗin ta saka jajayen kaya, ta yi shiga ta musamman da ka ganta kaga alamar jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali a tare da ita. Ta zo gidan gona inda ta tsaya bayan da suka yi waya da Shahida ta gama da cewa su haɗu a wannan gidan gona, kuma ga ta nan fitowa daga cikin gida. 'Yan mintuna kaɗan sai ga Shahida ta fito cikin baƙaƙen kaya cikin fara'a yayin da ta miƙa wa Ramlat hannu suka gaisa, gaisawa irin ta ƙauye wacce take wani alama sun kwana biyu ba su haɗu ba tun bayan hutun makaranta. Suka taho suka riƙe hannu suna hira, suna tafiya suna hira. A hanya ne Shahida take ba Ramlat labarin gaba ɗaya abin da ya faru a ƙauye, irin bayanin da aka yi mata dangane da sace Abdallah. Kai tsaye suka wuce suka zauna a cikin kemis yayin da suka ci gaba da hira. A wajen ne Ramlat take shaidawa Shahida cewa ta kira Brigadier Dango kuma ta masa kashedi akan cewa lalle sake masoyin nata, amma har zuwa yanzu dai bai amsa ba, kuma ƙarshe ma yankewa ya yi. Sannan ita ma Shahida ta gaya mata cewa mu ma nan mun sa ana ta'adda, iyayensa hankalinsa ya tashi ko mu ma hankalin ya tashi. Kai tsaye daga nan wajen suka tashi ba su birki ba sai gidan su Shahida, a yayin da suka haɗu da mahaifinta wato dattijan malami. Bayan da suka durƙusa suka gaishe shi suka yi masa bayani, dattijan malamin ya shaida musu cewa su ma wannan al'amari ya dame su, amma ana nan ana ta'adda, kuma in Allah ya da wannan al'amari zai warware nan da ɗan lokaci kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba. A ci gaba da haƙuri za a samu sa'ida in Allah ya yarda. Daga nan suna tashi ba su birki ba sai filin bal inda Abdullahi ke zuwa wasa, a yayin da Ramlat ta gaggana da abokansa kimanin kusan mutum uku, kowane daga cikinsu ya gaya mata cewa rabansa da ganin Abdullah yau kwana 14 kenan tun a filin wasa. Da haka daga nan ba su birki ba sai babbar cajin ofis ta 'yan sanda ta garin. A wannan waje ne Ramlat ta bayyana kanta ga darakta na DSS, wato 'yan sanda ciki, cewa ita gidan gwamnati kuma tana buƙatar information dangane da batan Abdullah. Shugaban DSS ɗin ya mata bayanin ba su da wani masaniya akan inda yake, amma dai har zuwa yanzu suna taɗa bayani, kuma in Allah da sun gama za su neme ta. Daga nan kuma suka nemi DPO ne 'yan sanda, suka zauna tare da shi, shi ma suka yi maganganu na fahimtar juna. DPO ya musu alƙawarin cewa za su yi bincike akai, kuma an samu wani ci gaba in Allah da za su ji.
Fitowar su ke da wuya, Ramlat ta gaya Shahida tana buƙatar ta kawo ziyarar asibiti domin ta ga marasa lafiya ta kuma yi musu alheri a wannan lokaci. Kai tsaye suka shigo cikin asibitin da Ramlat take aiki tare da Shahida. Suna tafiya da yadda suka da ma'aikata suna gaishe ta. Kai tsaye ba su yi birki ba sai maternity, wato ɗakin da ake karɓar masu haihuwa da kuma jinyar ƙananan yara. Ramlat a gidan gona ta shigo ɗakin ta dinga ɗaukar kuɗi masu nauyi tana miƙa marasa lafiya domin su kula da kansu, su sayi magani, su ji kuma raɗaɗi na damuwa da ke damun su a wannan asibiti. Kai tsaye Shahida ta kai Ramlat ɗakin da take aiki ta nuna mata kayayyakin aiki da suke wannan asibiti. Daga nan kuma suke sallama, Ramlat ta fito yayin da Shahida ta raka ta kai tsaye wajen mota ta shiga domin komawa gida kamar yadda ta alƙawari da ita da mahaifinta. A can kuma masarauta ta Babila abubuwa sun ƙara rikicewa, domin kuwa kwamandan ƙare dangi na Katankalisu wato Zarmu ya ɗauko bataliya mai kimanin mayaƙa mutum 10,000 a yayin da Katankalisu ya bashi umarnin cewa lalle a fara kai farmaki masarautar da ke ƙarƙashin wato sarauniyar Sajina, domin ganin cewa lokacin da yake buƙatar Sajina ya yi a rayuwarsa. Zarmun ya ɗebo manya-manyan dakaru na Katankalisu kimanin mayaƙa 10,000 yayin da suka yanko da cikin sahara kankara suka nufo kai tsaye zuwa babbar wannan masarauta, zuwa wannan babban masarauta ta Rahunu. Masarautar Rahunu ita ce masarauta ta farko ce take da alaka da sarauniya Sajina, wanda kuma kawarta ce sarauniya Rahunu ta take mulki a wannan masarauta. A saman dutsen Katankalisi ne ya dawo mutum a wannan dare ɗauke da wuta a hannunsa. Daga gefe tsaye sarauniya Rahunu ta fito akan abin hawanta yayin da ta hau kan dutse ta leko inda ta ga dubun dubatan sojoji na yaƙi wanda Katankalisi ita wanda su cikin wannan masarauta tata, kuma wanda yake nuna alamar cewa gwabza yaƙi za a yi a wannan yammaci. Cikin sauri sarauniya Rahunu ta hau abin hawanta a yayin da ta ɗauko hanya da ne ta dawo garinta saboda ta gargaɗi al'ummar da ke garinta akan su shirya wa wannan mummunan yaƙi gashi nan tahowa. Gudu take yi babu ji babu gani saboda ba ta buƙatar a samu matsala a wannan waje. A can bakin gari kuma sarauniya Rahunu ta jera dakaru mata a bakin gari, ƙofofi guda 8 ne na wannan gari, kowace ƙofa ɗaya ta ajiye manya-manyan dakaru ɗauke da makamai mata 'yan jiran ko ta kwana wanda ba sa jin tsoro ko babu gudu babu ja da baya, sun shirya tsaf domin tara wannan runduna wadda Katankalisi yake shugabanci da kansa da shi da Zarmu wato babban dakaransa a cikin wannan fitowa da aka yi a daren yau. A tare da hakan Katankalisi yana saman dutse tun daga safe har dare, sai da gaba ɗaya dakaru suka gama haɗuwa gaba ɗayansu ƙwansu da ƙwarƙwatar su waje guda, sannan ya hau kan dutse ya kwala musu jawabi akan a shiga cikin wannan gari na Rahunu a kashe dukkanin ilahirin mere da aka samu a wannan garin, kuma a kawo masa sarauniya Rahunu da ranta, a kawo masa ita kan wannan dutse. Gama wannan bayani ke da wuya dakaru suka danna yayan da suka kutsa. Tsawon farko da suka fara haɗuwa da sarauniya Rahunu ta tato akan abawanta ta sassara su ta gididdiba su yayin da ta watsa da gawawakin su bircik a cikin wannan sara ta kankara, a yayin da kuma ta nufi kai tsaye zuwa cikin garinta domin ganin wace wani ake tonawa tare da mayakanta da kuma wani dakaru na Katankalisu. Amma a can cikin gari al'amari bai daɗi ba, domin kuwa dakarun Katankalisu sun kutsa sun shigo cikin wannan gari na Rahunu, sun karkace ilahirin wannan dakarun matan da ke cikin gari, sun sassara su ayan da suka gida gida da su, suka sabauta su, suka zub da gawawakin su wata kan wata, wasu an sassare musu hannaye, wasu an sassare musu kafafuwa. Kafin ka ankara sun banka wa wannan masarauta ta Rahunu wuta, gidaje sun kama wuta, sai gawawwaki birjik sama da gawa ta mata dakaru mutum 100,000 a kwance a ƙasa, baka jin komai sai ibace ibace, sai ruguje gidaje, sai hayaki, sai kuma wuta ce take ci da sama da ƙasa. Tuni wannan masarauta sun kammala ta. A gefe ɗaya kuma tuni manya-manyan dakarun Katankalisu ɗauke da muggan abubuwan hawa sun kewaye sarauniya Rahunu a yayin da ba damar ta gaba ko ta baya. Nan da nan aljanna suka zagaye ta suna ihu suna kururuwa. Lokaci guda ta haƙura ta zub da makamanta domin ta tabbatar da cewa idan ba ta haƙura ba sai dai buzunta a wannan yanayi. Take a lokacin aka ta soke ta, babban dakare na wannan yaƙin ya saka ta a gaba a yayin da suka hau kan dutse kai tsaye ya kawo ta inda Katankalisi yake domin ta girbi abin da ta shuka a wannan waje. Zuwan ta ke da wuya ta zauna tana jiran karasowar Katankalisu cikin baƙin ciki da dana sani da kuma ɓacin ran yadda ta samu kanta a wannan yanayi. Lokaci guda sai da takun Katankalisi ya to yana tafiya alfarma, yana ihu, yana kururuwa, yana kirari. Ya gaya mata akan cewa ta joinin ɗinsa, ta shiga cikin tsarinsa, idan ko ba haka ba ya kashe ta. Ta nuna cewa ita ba ta tare da shi kuma tana tare da sarauniyar Sajina. Take a lokacin ya fito da wuta ta tsafi ya kunna mata ta kuma zama toka. A can kuma gida Najeriya, yau ne hukumar tsaro take taro da manema labarai take bayyana ra'ayinta dangane da abin da ya faru akan wancan gumurzu da aka yi tsakanin dakarun Brigadier Dangogo da kuma Jambola a wannan daji da ya wuce kimanin kwana 20 kenan da ya wuce. Hukumar tsaron ta bayyana tserewar Jambola da kuma samun nasarar kama babban wazirinsa, wato Abdallah, wani matashi ma'aikacin lafiya da ke ƙauye. Sannan kuma shi ma ya samu nasarar tserewa daga cikin kurkukun sojoji, kuma sannan ya kashe jami'an tsaron soja. Amma yanzu aka an baza hotunansa kuma ana neman sa ruwa a jallo. Sannan kuma duk wanda ya gan shi akwai tagomashi mai girma idan ya ga hukumar tsaro ta Najeriya. A can ɓangare ɗaya kuma Ramla tana gida a wannan yammaci tana karanta littattafainta na makaranta, kasancewar tun bayan kammala ta daga makaranta ba ta wasa da littattafai. Duk yammacin duniya in bayan ta gama karatun Alƙur'ani tana ɗaukar littattafanta na harkar asibiti na lafiya ta karanta, saboda ba ta wasa da wannan kariya ɗin tata ta harkar lafiya. Kamar kowace yamma, yau ma ta sha kwalliya a falon babanta tana karanta littafi kamar yadda ta saba. Daga nan ta je mahaifiyarta ta kwala mata kira. Bayan ta zo ta zana, babata take gaya mata cewa yanzu mahaifinki His Excellency ɗan gaske yake gaya min cewa admission ɗinki na makarantar lafiya na Indiya ya fito, daga za ki je ƙasar Indiya domin karatun digiri na biyu a harkar lafiya, kuma za ki kasance ce ƙwararre ma'aikaciya ce wadda babu kamar ta a cikin wannan dangi namu. Cikin murmushi ta gode wa mahaifiyarta, sannan kuma ta gode babanta da irin wannan alheri da ya mata. Sannan kuma take tambayar mahaifiyarta cewa shin ina mahaifin nata yake? Ta ce yana cikin ɗaki. Kai tsaye Ramla ta kutsa cikin ɗaki mahaifin nata, falonsa inda yake zaune. Bayan da suka gaisa, ta fara masa godiya daga wannan labarin da ta ji na ya biya mata karatu zuwa ƙasar Indiya. Sannan kuma ta shaida masa irin ƙarya da ta ji hukumar tsaro ta bayyana dangane da cewa Abdullahi ɗan ta'adda ne kuma yana tare da Jambola. Kuma ta ce masa dan Allah ya yi iyakacin yinsa da ƙarfin kujerarsa wajen gano matsalar da take faruwa a wannan al'amari, kuma sannan ya taimaka ya warware ta. Mahaifin nata gwamna ɗan gaske ya mata alƙawarin cewa in Allah ya da yanzu da sun rabu da ita daga cikin wannan gidan gona, zai kira ɗan gogo kuma zai ji yadda abin ya faru. Shigowar ɗan gaske ɗaki ke da ya ɗauko yayin da ya kirawo Brigadier ɗan gogo har sau biyu, sannan ya ɗaga. Ɗan gaske, ya ake ciki ne? Mai girma gwamna ɗan gaske ya kalle shi ce, ɗan gogo, me yake faruwa ne? Na ji wani labari dangane da wannan yaron akan ce yaron ɗan ta'adda ne. Me ya gaske abin da yake faruwa ne? Ya kamata a yi bincike na gaske, bai kamata kuma a yi amfani da wata dama ta harkar ofis ko mukami a ɓata yaron nan ba, saboda ɓata shi zai iya shafa ƴata a cikin wani al'amari da nake gaya maka. Sannan kuma zan je matuƙar baƙin ciki a dinga danganta ƴata da soyayyar ɗan ta'adda, musamman irin wannan. Brigadier ɗan gogo ya ce masa, kar ka samu dama Excellency, yanzu ina wani aiki ne, in na gama zan kira ka. Yana ajiye wayar ya ɗauki wayar Victoria ya kira ta. Ta yi ringing sau ɗaya, biyu, sannan ana uku ta ɗauka. Ranka ya daɗe sa. Victoria, kina ina? Ta ce masa, sa, ina filin exercise ne, saboda ka san in dare ina ɗan hawa keken ɗan zaga cikin bariki saboda ina son ɗan sami energy. Ya ce mata, okay, yanzu abin da na fahimta cewa assignment ɗin phase 2 mun gama shi, haka zan fara phase 3. Ta ce, me kake da buƙata, oga? Ya ce, abin da nake da buƙata shine gobe idan Allah kuma da zarar gari ya waye, akwai visa da takardu da passport da kuma na zuwa India, zan turo mutum ya kawo miki. Da kin karɓi wannan takardun kawai ki shiga jirgi, akwai jirgi na musamman da na sa aka miki boarding ticket da komai, za ki tafi sai India. Idan kin je India akwai wanda zai ɗauke ki zai kai ki muhalli da hotel. Idan kin je nan wajen kuma zan kira ki, zan gaya miki dalilin da yasa kika je India. Ba na buƙatar wani taliki a bayan ƙasa ya san kin je India kuma ki san ya san abin da kai ki. Ta ce, an gama wannan magana ranka daɗe, ba wanda zai sani boss, kuma idan na je zan kira ka. Ya kashe waya a yanda ta ƙara sako gida, ta sauka da kan keken ta shiga cikin gida ta kwanciyar ta.